'Yan duniya ba su san manzan Allah ba. Don haka in kana son rayuwarka ta yi amfani, kar ka yadda ka bar filin nan ba ka rufa wa Ubangiji abin da yake nufi da da'iratul hamdu ba. Malam, ka ji sunansa fa, sunan annabi, cewa sunansa Muhammad. Malam, shirin da ya shirya ba na wasa ba, ya ba shi suna Muhammad, ya ambace shi da Muhammadu. Ma'anarsa ka ce abin yabo kurin? Au baka fassara shi ba. An kace me aka ce da kai ko tafsiri za ka yi a ce a matsayin za a jarraba ka dan kakka je ka dinga yin kwaba, sai a ce da Allah ya ce Muhammadun Rasulullah, me za ka gaya wa mutane? Ce ai shi shugaba Muhammadu abin yabo ne, mai suna abin yabo, ma'aikin Allah ne. Ya ce to baka ce ba, ba za ka kuma tafsirin nan ba. Me yasa? Saboda ai ana so ka dinga fito da ma'ana. Yi shugabanmu wannan sunan nasa daga ina ya ka samu shi? Ai in dai dan larabci ne kai ko mai ƙoƙarin ka san baki, ka san akwai fi'ilin hamida ko yayi yabo, hamida yayi yabo. To in an ce mudari'in sa ya za a ce? Ya hamadu, ya hamadu, yana yabo. Mai yabo kuma a wannan nahiyar Hamidu ake ce masa, ko wanda kuma aka yaba Mahamudu ne, maf'ulu. Annabi ba ta nan aka fito da shi ba. Allah ya ce shi ta hammada zan fito da shi. Hammada, ka san idan aka canja ginin fi'ili to ma'anar da take ƙarƙashin sa ma ƙara canjawa take. Kullu ziyadatin fil mabna tadullu ala ziyadatin fil ma'ana. To shikenan sai aka ce hammada. To me fi'ilin? Duk sanda fi'il ya zo awon fa'ala, a ma'anar farko yawa yake nunawa mara iyaka, ko da Allah ya ce wasu kuma an hamiman faƙaɓa ƙaɓa, fi'ilin fa'ala ne fa na hammada ɗin nan da aka samu sunan shugaba. Idan ka zo fassara ƙaɓa, in ka ce sai yanke musu kayan ciki, ka ci ka yi kwaba. Ai ya kucincina musu kayan ciki zaka ce, ya gutsutsura su. In aka ce an gutsutsura abu, za ka yi ƙidaya gutsatsarin da aka yi ko ba za ka iya ba? To in ka ce hammada, ya dosa yin yabo ba tsakkautawa, shi ne hammada. Yuhammidu fa yana ta yin yabo, ya ƙi ƙaƙƙautawa a cikin yabon da yake yi. To wanda yake yin yabo Muhammadu za a ce masa, wanda ake yabo kuma ba ƙaƙƙautawa Muhammadu. To yan sai ka ɗauka wane ne yake cewa a yabe shi ba ƙaƙƙautawa? Daga ina wannan suna ya fito? Daga hadaratu zatil aliyyati, ga rabbul izzati wanda yake faɗa gaskiya, ya ce sunansa Muhammadu. Malam, shi sa daga nan kimiyya ta sanin zancen Allah daga ne kamata ta taso ma. Ka ji tun da ice da manzan Allah Muhammadu, malam, sai an shirya za a kalle shi wallahi. Mu'amala da shi sai Allah ya zaɓi wanda za su yi mu'amala da shi, ba kowane kare da doki zai koro masa ba, saboda shi Muhammadu. Sai kuma ma in nuna mana a zahiri cewa wannan aikin ma 100% 1000% nasa ne, shi zai masa haka, shi ne da tsakaninsa shi da shi. Mu kawai dan ainihin rahamaniya ne da zai turo shi, ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina, da haka zai turo mana shi. To mu gan shi, mu zo mu kife a gabansa, mu zo mu gurfana, amma komai shi zai mana. Ya ce inna Allaha